Fansa, littafi na huɗu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, da ahalinsa, sabbansa da masu suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alƙiyama. Littafin Fansa, littafi na huɗu. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Malika tunda ta zo gidan bata taɓa jin tausayin su ba kamar ma yadda ta ji yau, don koran da ma aka yi wani ɗin fyaɗe daɗi ta ji a cikin ranta, amma yau sai ta tsinci kanta da tausayin su da ya sa ma ta koma ɗaki ta kulle kanta ta ci kukanta ta gode wa Allah subhanahu wataala. A littafin da ya gabata, masu saurare, a ta wurare ne muka dakata. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu ɗaura kawai mu je. Bayan ta gama kukan ne ta miƙe tare da tunanin, to wai ma me ma zai sa ma ta yi kuka, kuma ma me zai sa ma ta ji tausayin waɗanda ma ba san ma darajar ɗan adam ba? Ko dai ta tuno iyayenta ne, to ko don ma shaƙuwar da suka yi da Hajiya ne. Da wayannan tunanin ne ta tashi ta shiga toilet ta ɗauro alwala, ta zo ta tada sallar azhar, ta idar ta ɗanyi karatun Alƙur'ani mai girma, sannan ta ɗaga hannayenta sama ta fara addu'o'i kamar haka. Ya Allah, duk wanda ma ya zalunce ni, Allah ka bi min haƙƙina. Ya Allah, duk wanda ya ci amana ta, Allah ka bi min haƙƙina. Ya Allah, ka biya wa iyayena buƙatunsu na alkhairi. Ya Allah, ka cika min burina. Tana yi tana kuka har ta gama idar da addan, ta shafa tana yin addu'o'in tsari kuma a baya. Wayarta ne ta ji ta fara ringing, da sauri-sauri ta ɗaga ta ga a kan sikirin ɗin wayan an rubuta Al. Ta ɗauka daga ɓangaren Al ɗin ne ta ce, "Hello sister." Hello, hello sister Malika, please Allah ki zo bayan sa ki same ni yanzu, akwai magana da nake so mu yi da ke, kin ji? To kawai ta ce, ta yi sauri takalmarta ne ta sanya ta fice ba tare da kowa ya sani ba. Titi ta fita tare da mai mashin ɗinta tawo suka tafi, ba su wani daɗe ba sai suka isa, ta sauka ta biya shi. Kiranta ta yi ta ce, "Gani nan fa bakin sa." "To ki zo da Allah bayan shi, ina wurin ina jiran ki." "Ok, to gani nan." Da sauri sauri ta karasa ta same ta cikin wani katon hijab da niqab a fuskarta da safan hannu da na kafa, babu inda ake gani a jikinta sai ƙwayar idanuwanta kawai, amma ni na gane wace ce. Ni Dija na so na ga fuskarta amma fa ban samu damar gani ba dan mata rufe fuskar ita kenan marubuciya, amma ni kan na gane. To Malika, a gurguje dai bari mu yi abin da ya haɗa mu, ki faɗa min gaskiya, ke ce kika kashe mutumin SS Safira ko kuma ke kika sa aka kashe su, waye kuma MK? Sister, kar fa ki manta na sanar da ke cewa Dad ya ce kar na yadda na yi kisa, idan ma na yi kuskure na yi har aka kama ni to ni ma kashe ni za a yi. Wallahi ni ma ban san waye yake kisan nan ba, ni ma bincike nake ko zan san waye shi ma, duk yadda ma aka yi fansa ya zo ɗauka. Kuma ma MK ɗin dai shine ko na ce ita ce me kisan, ko in ce shine ko in ce ita ce me kisan. To yanzu Malika, ya ake ciki ne kam? Ni fa na fi so fa a ɗauko documents ɗin nan don is very important fa. Ya ce, "Na fi ki sanin haka. Cause tun da na zo shine nake nema don madar yana buƙatar sa. So har ma yau wallahi na rasa ma inda ma yake, don ma kaf ɗakin SSF da na duba babu. To a gaskiya Malika, idan babu hali kawai dai gara ma ki karya dokar da daɗin ki, ni ma zan karya dokar mom ɗin ina, cause mafita ɗaya ce kawai kuma hanya ɗaya ce da za mu bi mu huce kaɗan daga cikin raɗaɗin da zuciyarmu take ciki. Mafitar kuwa shine mu saka rana mu je mu kashe SSF da kawai kowa ma ya huta, idan ya so a kama mu ma kawai mu yi zaman prison ɗin." To ni ma dai tunanin da nake kenan, amma kina ganin ma ba za mu tafka babban kuskure ba? Kin san fa an ce abin da babba ya hango, yaro ko ya hau kan bishiya ne ba zai hango shi ba. Haka ne Malika, amma ni dai shawara ce na baki. Okay Al, zan je na yi shawara, komai na yanke zan kira ki. Masu saurare, ni fa ban fahimci Al ɗin nan ba, kar na je na yi sabo. Don haka AL. Okay to, ina jira sai na je ki. Juyawa ta yi da niyyar tafiya kawai ta ga mutum ya gifta da baƙaƙen kaya, amma bata ga fuska ba. Ai da sauri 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 ta juyo ta kalli Malika ta ce, "Kin ga abin da na gani?" "Eh, na gani dai. Gifta mutum ko da baƙin kaya, kuma ma kamar duk ya ji abin da muke faɗa. To shi kuma waye? Allah shi kyauta," cewar AL. Amin, Malika ta faɗi tana shirin tafiya. Nan suka yi sallama kowa ya kama nashi wurin. Cikin sauri sauri Malika ta koma gida, tana shiga ta ga gidan cike da sojoji, a zuciyarta ta fara tunanin me ke faruwa kuma. Haka dai ta ƙarasa fat ɗinsu su Baba Adama. Baba Adama ta gani riƙe da cups a hannunta tana shirin fita daga fat ɗin. Tsaida ta yi, "Baba Adama." Da sauri ta juyo ta ga Diana fuska a daure ta ce, "Haba Diana, ina kika shiga tun ɗazun ana ta neman ki a gida babu lafiya?" Ita ma Malika fuska a tamke ta ce, "Na je wurin uwana ne.
Wani na je wurin ƴan uwana ne, ya dan uwana ne ya zo daga ƙauye. To shine ko ki sanar da ɗaya daga cikin mu. Kin sa Alhaji ya zo yana cin mana mutunci? To ni ina ruwana da cin mutuncinsa. Na ga tun safe ma na gama aikina, kuma ma sai da na tambayi ma Hajiya fa kafin na fita. To Diana, ko kin ma manta yanzu Hajiya ba ta gidan nan ne? Ban ma manta ba. Baba, ni ma fa na kusa tafiya, wata 2 kawai dai zan ɗan daɗa na tafi. Dan ma ba zan iya juran wannan rashin mutunci a gidan nan ba. Eh, abun ne dai kawai sai haƙuri Diana. Mu ma nan duk haƙuri muke, dan wallahi idan ma mutum ma bai kai zuciyarsa nesa ba, da tuni ma duk mun ma tafi kamun ma ki zo. Ku kuka ga za ku iya. Babu wallahi wani abun ma kawai dai nake jira ne. Me ma zan zauna ne tun da uwar ɗaki na ma ta tafi, wadda ma ta san darajar mutum. Eh, Hajiya kan dai ba baya ba wurin sanin darajar ɗan adam. Don wallahi kin ga dai bata fi ma awa 2 da tafiya ba, amma har na fara kewanta. To yanzu taimaka min da Allah ki kai min wannan falon Alhaji, cewar Baba Adama. Babu musu Malikan ta karɓa ta fice, bata tsaya ko ina ba sai direct faɗin Hajiya. Tana ƙoƙarin shiga, shi ma yana ƙoƙarin fitowa. Karab suka haɗa ido da shi, sake cups ɗin da ke hannunta ta yi suka zube ƙasa. Nuna ta yi fara da yatsa yana kiran sunanta, Malika. Kallon shi ta yi tare da cewa, Barista Abbas, me ka zo yi nan gidan? Murmushi yayi ya tsuguna ya fara tsince glass ɗin da ya fashe, yana yi yana mata magana, Malika, ke zan tambaya me kika zo yi nan gidan? Dan na san ba kya da wani dangantaka da SS Tafida. Yana magana har ya gama tsince kwalba. Kallon ta yayi ya ce, Malika, me ya kawo ki gidan SS Tafida? Ina so ki sanar da ni komai, kar ki ɓoye min, kin san na san waye yake ko? Wiki wiki ta fara yi da ido, ta rasa ma abin da za ta ce masa. Suna cikin haka sai ga fari ya fito da sauri sauri, ta ɗauke tire ɗin ta fice don kar ma ya gane me ake ciki. Kiran ta Barista Abbas ya so mai ko juyawa ma ta kalle shi ma bata yi ba, bare ma ta amsa. Maimaita sunan da Barista Abbas ɗin ya faɗi fari ya sake yi, Malika, Malika, Malika. Sai da ya faɗa sau uku sannan ya girgiza kai ya ci gaba da tafiya tare da tunanin me tsakaninta da Barista Abbas. Aka ya shige mota ran shi a jagule, yana fita bai tsaya ko ina ba sai gidan Fadil. A falo ya same su shi da matarsa suna kallo. Da sallama ya shiga ya zauna suka gaisa da matar Fadil ɗin. Ta kawo masa ruwa sannan ta ba su wuri. Kallon faɗin Fadil yayi ya fice. Kallon faɗin Fadil yayi ya ce, Fad, ya aka yi ne? Wai na gano ta kira ni ɗazun tana kuka, kuma ta ƙi ta sanar da ni ma me ke faruwa. Ruwa faɗin ya ɗauka ya sha sannan ya fara da cewa, Fadil, zan iya cewa komai ma ya riga da ya faru. Yanzu haka maganar da nake maka mom bata gida. Bata gida kuma fa ban gane ba, ina ta je? Eh dai na san dai ba zai wuce ma unguwa ba ko? Fadil, ni kaɗai na san irin zafin da nake ji a cikin zuciyata. Wallahi yadda nake ji yau kamar ma na kashe kaina na huta da wannan duniyar da babu komai a cikinta sai tashin hankali. Kaga fa ban gane me kake nufi ba fa, har ma ka faɗa min da Allah da wuri. Ina mom ta je? Shine abin da nake son kawai na fara ji daga bakinka. Dad ya saki mom ɗazu fa da safe. Zumbur Fadil ya miƙe tare da zaro ido waje. Saki fa kace fa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma gaskiya Dad ya tafka babban kuskure a rayuwa. Yanzu ina mom ɗin ta tafi? Wallahi ni ma ban sani ba. Tun ɗazun nake kiran wayoyinta duk a kashe. Kai amma gaskiya abun bai yi kyau ba. Bara na gwada kiranta ko zai shiga. Fadil ya faɗa yana shirin dialing number ɗinta. Shi ma dai still dai haka ya ji duk a kashe. Kallon Fadil ya ce, kaga wallahi har yanzu a kashe. To yanzu ya za mu yi? Ya ko za mu yi da ya wuce haƙuri? Haka Allah ya kaddara, cewar Fad. Fadil ya ce, to yanzu kana nufin ma haka za mu yi ta kallon su Nur? Murmushi ya a kefa ɗin ya yi tare da cewa, to ya za mu yi da su? Su gode Allah ba su nemi komai suka rasa rayuwa ba tunda dan na musu. Amma wato a zahirin gaskiya wato Fadil, akwai abin da yake damuna, ko na ce ma yake kona min zuciya, kuma ma game da dan ne. Wai shin ma me yake ɓoye mana ne wanda ma baya son mu sani a mazaunin mu na ƴaƴan shi? Allahu a'lamu, cewar Fadil. Fatan mu dai shine Allah ya sa su sasanta tsakanin su da mu. Amin, cewar Fad. Wato Fad, dama ina so da Allah mu yi wata magana da kai. Okay Fadil, ina jin ka. Allah ya sa mai amfani ne. Amin. Wato Fad, zaman ka haka yayi yawa, yanzu ka kai level ɗin da za a ce ma kana da mace kusa da kai. Haba Fad, me kuma kake nema? Na ɗaya, kayi karatu, kana da aikin. To me ya rage maka? Kar fa ka manta wata ɗaya na baka, gashi yanzu kana neman 35. Gaskiya ya kamata ka wa kanka faɗa. Fadil, wallahi na fi ka son na yi aure, amma har yanzu bana da wacce nake so. Haba Fad, kar ka wa kanka ƙarya mana. Duk ƴan matan da ke bin ka, ka rasa ma wacce zaka zaɓa da sunan au.
Duk ba sa da kamun kai, Fadil. Bari mu faɗa maka gaskiya Fadil, wallahi Diana nake so, kuma ban san ta ina ma zan fara mata magana ba. Fadil yana daga zaune sai da ya miƙe. Diana fa kace fa? Anya ka san ma abin da kake faɗi kuwa? Kai, ina ganin ma ba hankalinka kake ba. Ko ka fara shaye-shaye ne? Murmushi faɗin ya ce, kwantar da hankalinka Fadil, zauna ka je. A'a, ai ya tsini nake magana kuma na san ma me nake yi. Dan rainin hankali. Me a ciki dan na ce ina son ta? Na ga ita ma mutum ce kamar kowa ko? A'a, babu komai. Amma eh, ka san waye daɗi ko? Ka san babu yadda za a yi ma ya aura maka talaka, kuma talakar ma 'yar aikin gidanku. Haba haba, kai ma ka san ba zai yiwu ba. Na tabbatar ma ba sai na tsaya ina nanata ma ba. Fadil kenan. A tunaninka ba? To wallahi wallahi sai na aure Diana har in dai ta amince tana sona, ban gama wanda ya siya ni ba. Kai Fad, banda cika baki fa, mu dai namu ido ne, cewar Fadil. A ɓangaren Malika ko tana komawa faɗin su ta shige ɗaki ta ɗauko wayanta ta yi dialing number ɗin Abi ɗinta. Bugu ɗaya ɗauka. Hello dear, ya kike? Ya work, hope dai komai fine. Kuka ta so mai ta ce, Abi ba lafiya because akwai big problems. Cikin tashin hankali ya ce, wace irin matsala kenan da hope ba asirinki ba ne ya tonu ko? No Abi, ba shi ba ne amma yana dab da tonuwa. Ban fa gane ba. Malika, ta yamma aka yakan ya aka yi kika kuma sakaci har abun? Abi ba sakaci ne ba fa, barista Abbas ne ya zo wurin SSP da fa yau kuma fa ban san me ya zo yi ba. Nan ta kwashe labarin yadda abubuwan suka faru ta bashi labari. Barista Abbas a gidan SSP da? A lallai dole ki ruɗe Malika. Bari zan kira leta, ki kwantar da hankalinki, kin ji ko? Ko kin manta waye baban naki ne? Jiki a sanye Malika ta kashe wayar tare da addu'ar Allah ya sa makar barista Abbas ya bata mata plan ɗinta. Bayan wasu lokuta sojoji sai bincike suke gidan SS da har ma yamma ba su gama ba. Malika ce ta fito ta je gadin ɗin gidan ta nemi wuri ta zauna tana tunani. Tana cikin tunani ta ji kamar ma an taɓa ta, da sauri sauri ta juya don ganin waye. Barista Abbas ta gani cikin jin haushi da razana ta ce, wai me ma haka ne kan Abbas? Kowa ya aikin shi, ka daina ma shiga gona ta. Murmushi yayi ya ce, mai da wukar Malika. Abi ɗinki ne ya kira ni ɗazun ya sanar da ni komai, amma da Allah ki a hankali da gidan nan dan na san ma baki san waye SS Tafi da ba ko? Abbas kenan. Kai dai zan ce baka ma san waye shi ba, dan ni kan ma tun ina karama ma na san sharrin shi da kuma waye shi. Me ka zo yi a gidan? Wallahi shugaban ƙasa ne ya turo mu mu zo wai mu bincike akan wanda ke yin kisa. Okay to Abbas, kai aikin ka in yi nawa, ba na so ma a san mun san juna ni da kai, kuma dan Allah duk abin da ka gani a cikin gidan nan kar ka taɓa. Kuma ina so ka daina kirana da Malika ko ba su sani da sunan ba, da Diana suka sani. To Diana, ba kya da kyau fa, ni na san waye ke. Yanzu ya kike da rashin mutuncin yan gidan nan? Dan na san ma ba haƙuri gare ki ba. Abbas, Abbas. Kai ina ruwanka ma, da Allah ka tashi ka koma kan aikinka. Kar a zo ma gan mutane. Duk abin da suke Malika ke duk abin da su Malika ke faɗi, Fahad na kallon su, amma baya jin abin da suke faɗa. Wani haushi Abbas ya ji ya turnike shi, dan shi duk a zaton shi ma san da yake ya fara ne daga aiki kawai sai kishin soyayya. Suna cikin magana ne sai ga fiye din Alhaji ya zo ya ce wai barista Abbas ya je ana kiran shi. Yana tafiya Malika ma ta miƙe za ta tafi. Tsaida tafiye din yayi, Diana please dan Allah dan tsaya, ina son na miki wani tambaya. Tambaya kuma? Kai haƙuri ina da abun yi. Ma yi magana anjima. To Diana, idan ma kin shirya dan Allah anjima sai ki mana magana. Mu haɗu dan Allah a nan ɗin ko? To kawai ta ce ta wuce tare da wasu irin tunani. To ma me yake son tambaya? Tambayanta ko dai ya so gane wani abu ne daga gare ta, don wa'annan tambayoyin ta shiga faɗin su. Bari dai mu duba halin da Hajiya ke ciki don mu san abin da za mu yi, dan na san masu saurare Hajiya suke so a bi ko? Zaune take ita da ƙawarta Dr. Jamila suna hira. Kai amma gaskiya Hajiya Khadija abun nan dai kawai bai mun daɗi ba. Yanzu a ce wai duk zaman da kuka yi da Alhaji Tafida na mutunci da ganin kima da mutuncin juna, sai yau kawai rana ɗaya ce ya sake ki, kuma ma abun takaici ma wai a gaban yaranki, gaskiya bai kyauta ba. Dakta, me duniyar abun da mutum ya shuka ai shi zai girba, kuma ma ita Binta da ta haɗa ai muna duniyar ko Allah zai tona asirinta. To eh, abun bakin cikin shine ma fa kar fa ki manta kina da fa yara mata kuma duk sun balaga. Ya kamata a ce suna da uwa a gaban su wacce ma za ta kula da tarbiyyar su yadda ya kamata. To ya za su yi dakta? Kaddara ce kuma ta riga ta faru. Abubuwa da yadda suka iya babu yadda muka iya, kuma ma ni ma babu yadda na iya da lamarin nan. Haka ne, amma Hajiya Khadija da Allah da za ki bi shawara ta da kin koma gidan Alhaji Tafida ko ba aure ki yi zaman yaranki.
Kin ga idan ma kin aure da su sai ki kama gabanki. Kai, gaskiya ba zan iya ba, dakta. Irin cin mutuncin da Tafi da ke min ai yayi yawa. Lokacin ina matsayin matarsa fa kenan. To bare ma yanzu da zan je na yi zaman yara, gaskiya ba zan iya ba. Ga dai Kausar na ɗauko ta. Tunda ita ce ƙarama, idan ta kai 18 years in ya buƙaci na bashi ita sai na bashi. Amma komawa gidan shi kam ko a mafarki ina da kuɗi na kuma ina da gida a Kedi, zan koma da zama kawai. Amma akwai abu guda ɗaya da nake tsoro, dokta. Ina tsoron ranar da faɗin zai san ma waye shi. Ina tsoron wannan rana. Kin san duk rintsi duk wuya dole ma ya san waye shi. Haka ne Hajiya Khadija. Dan ranar wanka ba a ɓoyen cibiya, dole akwai ranar da kwai zai fashe. Alhaji Tafi da mugun ganganci, yayi mugun ganganci a rayuwa. Dakta, ke ce ƙawata na ƙware da na yadda da ita kuma nake sanar da ita sirrina. Eh, SS Tafi da butulu ne. Akwai abubuwan da dama ma da bai san na sani ba akan shi, wanda ma ba dan na kai zuciyata nesa ba da ma mun ma jima da rabuwa. Yanzu ki duba fa abin da ya faru fa da Nur. Abin da ya faru da Nur sakayya ce Allah ya fara nuna masa akan yaransa. Dama an ce idan zaka shuka abu ka shuka alkhairi saboda ɓacin rana. Haka ne ƙawata, Allah dai ya mana na. Amin dakta, bari in tafi, dare na ɗanyi. Dare sai kuma gobe da safe in Allah ya yarda ma gobe zan kama hanyar Keri. Nan fa suka yi sallama ta tafi. Bayan kwana ɗaya, yau ya kama ranar Monday ce, da sassafe suna biya suka tafi school. SSP da ma ya tafi office, ya rage saura Fahad ne kawai a gidan sai 'yan aiki. Karfe 10 Malika ta fito daga faɗin SS Safida. Ta gama gyare-gyaren da za ta yi, babu inda bata gyara ba. Karfe 10 Malika ta fito daga faɗin SS Safida, ta gama gyare-gyaren da za ta yi. Can bayan gidan ta je wurin gadin ɗinsu ta zauna tana baza ido ko za ta ga fiye ɗin SS Safida, amma fa bata gan shi ba, har ma ta gaji da zama, ta miƙe za ta tafi. Kawai ta gan shi ya nufo wurin da mugu-mugun sauri. Komawa ta yi ta zauna tana jiran shi har ma ya ƙaraso inda take. Please dan Allah ki yi haƙuri, na ɓata miki lokaci, wallahi ogana ne ke ta sani aiki, yanzu haka ma bai san na fito ba. Murmushi tai ta ce babu komai, ina jin ka, me tambayan da kake son ka yi mini? Yauwa ina zuwa. Ɗakin shi ne ya shiga ya ɗauko wani picture ya dawo ya same ta. Yauwa ina zuwa. Ɗakin shi ne ya shiga ya ɗauko wani pictures ya dawo ya same ta. Diana, kin san wannan? Ya nuna mata pic ɗin. Cikin tashin hankali da fargaba ta karɓi picture ɗin ta ce, ina ka samu wannan picture ɗin please? Ki fara amsa min tambaya na tukun, kin san shi? Inda inda ta so mai can kuma ta ce ta tuno oho, ko me ta tuno oho, kawai ta ce ban san shi ba. Murmushi fiye ɗin yayi kawai ta ce karki min ƙarya Diana. Ranta a ɓace ta ce kaga malam, da na san wannan ita ce tambayin da za ka yi min ma da ban zo ba wallahi. Ta miƙe ta nufe ta fita ranta a ɓace tana zubar da hawaye. Tana cikin tafiya ta ji ta yi karo da mutum. Jajaye idan ta ɗago ta sauke su akan Fahad. Kallon ta yayi yana murmushi ce me kike kuka, me aka miki? Fuskar ta ɗaure ta ce babu komai. Ta wuce ta bar shi wuri. Shi ko sakin baki yana kallon ta dan ma shi komai na ta burge shi yake. Tana shiga ɗaki ta faɗa kan bed tana kallon picture ɗinta tana kuka mai tsuma zuciya, haka kawai ta yi har bacci ya ɗauke ta. Karfe 4 ta farka ta ji ana ƙwala mata kira, ko amsa ma bata yi ba ta tashi. Miƙewa ta yi ta gyara kwanciyarta. Banko ƙofar Nabiya ta yi ta same ta kwance kan gado. Ke baki jin ɗazun ina kiran ki ne? Malika ta yi sannan ta miƙe tana shirin shiga toilet ta ce naji, ya kai? Ban sani ba, ƴan renin wayo. Kawai da yanzu dai babu ma mom, bare ma ki ji zaki ci gaba da iskancin da kike a gidan nan. To ke Nabiya ki sa wa kanki ma ruwan sanyi, na ma kusa tafiya. Me ma zan zauna ne tun da Hajiya ta tafi? Okay. Ke kika sani, kuma ma idan kin ga dama ma ki tafi yau, damar waye? Kuma ki je ma Anti Fatima ma na kira. Ta ja tsaki ta bar ɗakin. Murmushi Malika ta shiga toilet ɗin ta yo alwala ta fito. Sai da ta idar da sallah sannan ta fito ta ji kiran Anti Fatima. Tana shiga ta same su a falo, zama ta yi ta gaida su sannan ta ce Anti Fatima gani. Balla mata rara Nabiya ta yi ta ce eh na zata ita ma ba za ki ce mata anti ba, kuma dan ma kin raina ta sai yanzu nan za ki zo. Hararan Nur ɗin Anti Fatima ta yi ta ce ki min shiru, haba ke kullum sai an yi faɗa da ke. Cuno baki ta yi ta miƙe ta bar falon. Kallon Malika Anti Fatima ta ce Malika, dama so nake na tambaye ki, kin ga yanzu mun dawo Najeriya da zama. Gobe nake son komawa gidana, ko za ki bi ni mu je can mu ci gaba da zama?
Zaro ido Malika ta yi waje tare da haɗiyar yawo ta ce, "Anti, wallahi babana ya ce na koma gida, kuma yanzu ma saura 2 months kawai zan ƙara a nan gidan sai na tafi." To shikenan Diana, zan sa a nema min wata, dama magana kenan, zaki iya tafiya. Tashi ta fita, tana fita ta haɗu da Fahad, shi kuma yana shirin shiga. Tsayawa ya ran shi a bace ce, "Ke, ki shirya, ina so ki raka ni wani wuri." Kamar za ta ce wani abu kuma kawai ta yi shiru ta ce to, ta wuce. Hijabi ta ɗauko har ƙasa ta sa ta fita, ta same shi a mota, gidan baya ta buɗe za ta shiga, har ta saka kai kawai ta ji ya ce, "Waye direba ɗinki?" Ya motsa fuska ta yi ta harare shi, sannan ta buɗe gidan gaba ta shiga suka tafi. Suna cikin tafiya ne ya fara tambayan ta, "Me haɗin ki da Barista Abbas?" Wiki wiki ta fara da ido ta ce, "Babu komai." "Ƙarya kike, idan ma ba komai babu komai, to me yasa ma da ganku tare a gadin, me yake ce miki?" Bata fuska ta ce, "Ni fa babu komai fa tsakanin da shi fa, dan ni ka ko sanin sa ma fa ban yi ba, kawai sai a nan fa gidan." "To daga yau bana son na kuma ganin ki da shi, kuma kar ki kuma kula shi." Mamaki abun ya bata, dan ma me zai ce mata haka, ina ma ruwan shi da ita? Bata san ma sanda ta ce masa me yasa ba. Kallanta yayi rai a ɓace ce, abun da yayi shi yasa ne, kuma karki wayo. Kallanta yayi rai a ɓace ya ce, "Abun da yasa shi yayi saniya, kuma karki sake min irin wannan tambaya." Cuno baki tai a zuciyarta ta ce, "Wallahi ma baka isa ba ka hana ni abun da abu in hannuna, baka isa kana ni abun in hannuna ba, sai ka ce wani ubana ko mijina, har ma za ka wani cewa ga yadda zan yi rayuwata. Ya kika shiru?" Cewar Fat. "Ba shiru ne ba, na ce ma to. Yawwa, a wani gari kike?" Banza ta yi masa, bata sake ta amsa mishi tambayarsa ba. Kallon ta ya ce, "Magana nake miki fa." Ko kallon shi ma bata yi ba, ta ci gaba ma da wasa da hannunta. Murmushi ya saki sannan ya yi parking ɗin motarsa a babban wani restaurant. Fita ya ita ko ta ki fitowa, sai da ya zo ya buɗe mata mota ya fice mata. "Ni ba zan fito ba, me ma za mu yi a nan?" Ɓata rai ya ce, "Ki fito mana. Ko ma me ma ai za ki gani ko?" Kunkuni ta fara yi ta fito suka shiga. Zama suka yi musu odarin abinci. Ita dai Malika ranta duk a ɓace yake don ma ya takura mata da yawa. Ɗago masa ƙafa kawai take don ya girme ta, amma idan ya ci gaba za ta yi maganinsa. Suna zaune suna jiran a kawo musu abinci kawai suka ga Ambassador Binta ta shigo tana dariya. Tana shiga suka haɗa ido da Malika. Ƙarasawa ta tana tunanin me ma haɗin Fahad da Malika da har ma za su zo restaurant cin abinci tare. Tashi faɗin ya yi gaishe ta, Malika ma ta gaishe shi, ta ce bata ce da faɗin komai ba har ma ta gama siyan abin da za ta siya ta fita, sai kallon su kawai take. Tana fita ta kira SS Tafida a waya ta sanar da shi. A ɓangaren SS Tafida ne ya ce, "What? Ban gane me kike faɗa ba. Binta, kina nufin ki ce min Fahad ne yar aiki yake so?" "Kwarai kuwa Alhaji." Ta fita, idan ma ba son ta yake ba, me ma zai sa ya ɗauke ta ya kai ta har restaurant? Ta lallai Fahad ya ɗauko da zafi. Sai wurin ƙarfe 5 faɗin ya dawo da Malika gida, ko ma shiga bai ja motar sai ya fice. Ita ko Malika shiga ciki ta yi da kaya niki-niki hannunta, tana shiga ta ga duk 'yan aikin gidan sun zabga uban tagumi kamar ma an musu rasuwa. Tana shiga Baba Adama ta yo inda take da sauri. "Diana, me yasa kike son ja mana zagi wurin Alhaji? Yau babu irin zagin da Alhaji bai mana ba. Kin ga dai duk girma na wanda ma haife na haife shi, yau sai dai ya tafka min rashin mutunci da sai da ma na zubar da ƙwalla. Wallahi ba dan idan na bar gidan nan bana da inda zan rufa ma kaina asiri ba, da yau ma ba zan sake kwana cikin gidan nan ba." "To Baba Adama, ni kuma me na yi? Na ga dai Fahad ne ya ce na shirya na raka shi wani wuri." A halance ta ce, "To ya zo ya ce wai an sanar da shi kuna soyayya da Fahad." "What? Ban gane ba. Soyayya kuma? Yanzu ni na rasa ma wanda zan yi soyayya da shi ma sai ma ɗan Alhaji. Gaskiya duk wanda ma ya faɗa ma ƙarya yake min." "To ko ma dai yaya ne dai, mu dai ga saƙo nan an ce mu baki, wai ki fita harkar ɗan shi, idan ma ba haka ba za ki zaman prison, cewar Baba Adama. Dariya Malika ta sa har da ma faɗo a ƙasa. "Wayyo Allah, Baba kin ban dariya. Yanzu ko da a ce ma da gaske sona yake da shi, da shi kenan sai a ɗaure ni ko? Saboda ni bani da gata, 'yar talaka." Hararanta halanta ita ce, "Baba, kin ga gara ma fa ki rabu fa da ita, na ga kamar ma bata san ma me ma take ba. Ina jin dan Alhaji ma bai taɓa yi mata wani abu ba ne, shine take ganin ma kamar ba zai iya ba," cewar Ahlam. Ni ko Alhaji ya ma abu tunda Ko me ma ta tuno oho, sai ta yi shiru ta shiga ɗaki tana ƙwalla. Sakin baki suka yi suna kallon ta har ma ta shige ɗaki. To Allah ya kyauta. Yanzu fa ta gama ma dariya, amma kin ga wai ta kuma komawa tana kuka, sai ka ce wata mai iska, cewar Baba Adama. Alam ce ta ce maybe ma wani abu ne ta tuno ko iyayenta. Ƙarfe 8 faɗin ya shigo gida, a falo ya tadda SS Safi da duk ya biya haɗa gumi, sai kaiwa da komowa yake cikin falo, ran shi a ɓace yadda kuka san cewa ma babarsa ce ta rasu. Shiga ya nemi wuri ya zauna ya ce, "Dad, gani." Fuska a ɗaure SS Safi da ya zauna ba tare da ya ce da Fat komai ba. Sai da ya shafe wurin mintuna 20 bai ce komai ba, sannan daga bisani ya ce, "Fat, me haɗinka da 'yar aiki?" Gaban shi ne ya ji ya faɗi cikin rashin fahimta ya ce, "Dad, me ka gani?" Ba tambaya na yi maka ba, ba tambaya na yi maka ba kenan. Ni fa babu komai fa tsakanin da ita fa. Miƙewa SS Safi da ya fara nuna Fat da hannu, "Yaushe ma ka zama maƙaryaci, Fat? Kana tunanin ma ban san me kake yi ba ne? Me kake tunani? To bari in gaya maka, wallahi, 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 ka ji na rantse maka ko har sau uku, kuma ka san ma ba zan yi kafara ba. In ka fita, in baka fita harkanta ba, idan ma ba haka ba ma zan saba maka. Ka rasa ma wadda zaka aura sai aiki kuma talaka. Idan ma mata kake so, ni zan ma sama maka idan ma baka da hanya. Idan kuma ka ƙi, zaka gani, kuma ma ka ji, ka guji ranar ma da zan ma fayyace maka komai. Nur, tashi ki je ki kira min yarinyar, ita ma na mata kashedi." Ran faɗin ya masifar ɓaci da maganganun SS Safira. Nur bata jima da fita ba suka dawo tare da Malika. Zama Malika ta yi kan kafet ɗin da ke shimfiɗe a falon, ta sunkuyar da kanta ƙasa. Kallon ta SS Safida ya ce, "Dama ita ce wannan?" Tsawa ya daka mata da ƙarfi. "Ke." A razana ta ɗago manya-manyan idanuwanta masu haske ta sauke a kan shi. Suka haɗa ido da shi, suna haɗa ido ya tafka wani uban salati yana daga tsaye, sai da ya zauna ya haɗa wani uban gumi. Sai da ya jima a haka sannan ya ɗago ya kuma kallanta ya ce, "A wani gari kike kuma waye ubanki?" Kalaman shi sun mata zafi, kawai da dagewa da daƙewa ta yi kawai ta ce, "A ƙauyen Kaduna nake, kuma ubana ba kowa ba ne, kayan miya ma yake saidawa, sunansa Malam Jafaru." Ajiyar zuciya ya sake ce, "Alhamdulillah." A zuciyar shi ya ce kamar su ɗaya da Alhaji Ibrahim, sai dai fa kawai dai ta ɗan fi haske kaɗan. "To dama so nake na gargaɗe ki, kar ki sake shiga harkan Fahad, idan ma kuma kika ƙi, to wallahi zan sa a ɗaure ki. Ke in ma banda san ma duniya kina talaka, ina ke ina Fahad? To wannan shine farko kuma wannan shine nake so ya zama na ƙarshe. Tashi ki tafi." Ran ta ɓaci ta fita ta tafi. Alan ko ashe na laɓe na jin duk faɗan ma da aka yi wa Malika. Tashi ya tafi da ya bar falon, Fahad ma miƙewa ya rai a ɓace ya ce ya bi Malika. Kiranta ya so mai ita ko juya ma ta kalle shi bata yi ba, sai da ta zo daidai ƙofar shiga wurin su kawai da ya ja hijabinta da ke jikinta. Bata ankara ba ta ji ta faɗo kan shi. Wani abu ya ji tun daga tsakiyar kanshi har ɗan yatsar shi, ita ma hakan ta ji. Da sauri ta janye jikinta daga nashi ta fara tana nuna shi da yatsa tana hawaye. "Kaga fa, da Allah ka fita harka na, na gane take takenka. Kaga yanzu ka ja min zagi wurin Alhaji. Fahad, da Alhaji ya san Fahad, da Alhaji ya san ni wace ce da bai kalle ni ma ya kira ni da talaka ba, kuma ma ni ban ma ga aibun talaka ba. Na ga dai duk mutane ne kamar kowa. Kuma eh, gara wani talaucin ma akan arziki, don ma wani kuɗin ma ba na halak ba ne. So please, I am begging you, leave me, leave me alone. Saura kwana kaɗan na bar muku gida, ba za ka sake gani na ba. Please Diana, don't leave me. Wallahi I love you so much. Love you. Zan iya mutuwa ma matsar ma ban aure ki ba." Zaro ido waje Malika ta ce, "Kana so na fa kace, Fahad?" "Yes, I love you so very much." Ko ke ba mutum bace da ba zan so ki ba? "A'a, ba haka ba ne Fahad, ba zan iya soyayya da kai ba. Cause ni ba ma aure, babu ma aure a raina, har ma sai na cika burina." Na goge kaɗan dai daga cikin raɗaɗin da na ɗan daɗe ina jin shi na shekara da shekaru. Eh Diana, wallahi zan iya jira har ma ki cika burin naki, ni zan ma tsaya miki in taya ki. Fahad kenan. Lokacin da zan cika burina, lokacin za ka yi da ka sanin ma sani na a duniya. Lokacin da zaka ji babu wacce ma ka tsana sama ma da ni, lokacin da zaka ji da ma ka kashe ni. Fahad kenan. Lokacin da zan cika burina, lokacin zaka yi da ka sanin sani na a duniya. Lokacin zaka ji babu wacce ka tsana sama da ni, lokacin da zaka ji da ma ka kashe ni. Kallon ta Fadi ya ce, "Wannan wani irin buri ne haka, Diana?
Ba lallai ka san shi ba, amma nan gaba kaɗan ma za ka sani. Tana gama faɗar haka ta shige ɗaki ta ma tana hawaye. Haba, haba, dan Allah da Annabi. Ke wannan kan ma anya ma wannan da babanki ma ya san ma haka. Dama ana gadan lauya ne, ina ga wannan gada ta yi, amma sai tana cin irin ita ɗin nan, izza ɗin nan, kamar wata 'yar sarauta. Ko ba haka ba ne? Anti Ramatu, a faɗa mata ba haka ake ba. Anti na rantse ba haka ake ba, ni na sani. Faɗa mata, faɗa mata, ce mata ba haka ake aikin ba. Tana buɗe, tana ba da satan ansa. Kuma bai kamata ta dinga ba da satan ansa ba. Ha ma saurare, in mutum ya zama, in ta zama informer na barista ka ta shiga irin wannan, na rasa ina gaggawanta ma ba zai je gida ba. Za ta ci kaniyanta duka duka a nan gurin da dakata. Dan ga dukkan alamu asiri na ƙoƙarin tonuwa. Kun ganye tonu da mu a wannan gidan akwai damuwa. Bari in je in saka makari. A littafi na 5 zan zo cikin shiri na, wanda koya aka yi ma ba zan kamu ba. Sai in dinga kallo, su dinga kallo na kawai a cikin layar zana.